Alaikum, ni da ɗalibata kashi na 18. Bayan kwana 2, Malam Aminu ne zaune da Hafsa suna fira a ɗakinsa. Kallonta ya ce Hafsa, ta ce na'am. A hankali baba ya ce ina neman wata alfarma a gunki. Da sauri Hafsa ta zaro ido ta ce ni kuma baba? Tana nuna kanta. Ya ce ƙwarai kuwa. Da sauri ta ce babu alfarma a tsakaninmu, sai dai ka bani umarni kawai, ni kuma na yi biyayya. Murmushi baba ya haɗu da saka mata albarka ya ce ko menene na baki umarni zaki yi mun? Da sauri ta ce eh, ko menene. Baba ya ce alhamdulillah, abin da zan baki umarnin sai kin gama makaranta ne. Kin amince ko na faɗa miki yanzu ko sai lokacin? Kallon sa Hafsa ta ce ko menene babana, a shirye nake da na yi maka biyayya. Cikin jin daɗi baba ya ce to shikenan. Bayan kwana 3, duk binciken da baba zai yi game da Alhaji Suleiman da zuri'a shi yayi kuma ya dace. Wato Alhaji Suleiman da ɗansa sun kai yadda kowane mutum nagari zai so haɗa zuri'a da su. Babu ɓata lokaci baba ya kira shi ya ce ya amince. Nan Sanato ya ji daɗi sosai tare da cewa za su zo gobe nema sa Aliyu auren Hafsa. Haka kuwa aka yi, Sanato ya turo magabatan sa Aliyu kuma baba ya bada aurenta gare shi. Sannan an saka auren da sun SSCE da sati 4 za a yi bikin. Baba ya shiru bai faɗa wa Laure ba ita da Hafsa, ya bari sai lokaci ya yi. Ɓangaren Sanato ma haka take, bai sanar da sa Aliyu ba, ya bari sai Hafsa ta SSCE tukun sai ya sanar da shi. Yau ya kama Friday, duk yau sa Aliyu ya tashi da kewar Hafsa, ana tashi daga masjid ya wuce ya mata shopping sannan ya nufo unguwarsu. Bayan ya yi fakin a gaban gidansu ya fito, a kuma lokacin baba zai fita daga gidan. Sa Aliyu da sauri ya rusuna yana gaida shi cikin sakin fuska. Baba ya ce mu je ciki Aliyu. Murmushi ya bi bayan baba. Suna shiga suka haɗu da Hafsa a soro da bucket a hannunta za ta ɗebo wa Laure ruwa. Kasancewar Laure ta ga lokacin da baba ya fita, ta ɗauka ba zai dawo yanzu ba, shine ta saka Hafsa a dole ta ɗebo mata ruwa. Baba ne ya kalle ta ya ce ina za ki da bucket? Cikin jin kunyar sa Aliyu ta ce inna zan ɗiban wa ruwa. A fusace baba ya ce wuce ki mayar mata. Sumsum Hafsa ta wuce ciki. Baba ya kalli sa Aliyu ya ce Aliyu ya mutan gidan? Sa Aliyu da ke jin haushin an mayar masa da Hafsa ɗinsa baiwa ya ce suna nan lafiya. Baba ya ce masha Allah. Daidai na Hafsa ta dawo da tabarma ta shimfiɗa wa sa Aliyu. Baba ya kalle su ya ce ni na wuce. Sa Aliyu ka gaida gida. Sa Aliyu ya ce to baba. Nan ya fita. Hafsa kuwa kan tana duƙe a ƙasa bata ce komai ba. A hankali sa Aliyu ya ce wai ni laifin me nayi ne da ba za a mun magana ba? Kuma kin kike kalle ni, a gaya mun sai in bada haƙuri. Ɗagowa ta yi bata kalle sa ba ta ce a'a babu komai, ai baka laifi a gona. Ajiyar zuciya ya ce to kalle ni mana. Dan turo baki ta ce ni kunya nake ji, don tunda ya ganta da bucket ta ji ba daɗi bata so hakan ba. Tashi yayi tsaye ya ce to ni na tafi tunda ba za ki kalle ni ba. Da sauri ta ɗago don cewa kada ya tafi. Sharaf suka haɗa ido da shi. Wani kilasin mala'i ya sakar mata, da sauri ta sa hannunta ta rufe fuskarta tana dariya. Ƙuri ya mata yana kallonta. Daga bisani ya ce to ni dai yau kuma ake ji ma kunya ko? Ba tare da ta kalle sa ba ta ce ka yi haƙuri, ban san me yasa nake jin kunyar ka ba. Kafin sa Aliyu ya ce wani abu har sun ga wata ƙatuwar mage ta shigo sauran. Shamsu ya biyo ta dan ya san Hafsa na mugun tsoronta. Ai tana ganin ta ta yi wani uban ihu da gudu ta nemi hanyar guduwa duk da ruɗe. Shi kuwa sa Aliyu mamaki yake. Wai saboda magen ko me Hafsa ke yin wannan ihu, bai aune ba ta faɗa jikinsa sumammiya. Cikin tashin hankali ya ɗago ta ya ga ba numfashi. Da sauri ya kwantar da ita kan tabarma ya nufi cikin gidan. Shi kuwa Shamsu da ya koro mage, ganin Hafsa ta suma ya sayi ta dariya haɗe da jan magen suka yi cikin gidan. Sa Aliyu yana shiga ko sallama babu ya wuce gun da ake ajiye ruwa ya ɗebo, zai fito kenan Laure ta fito a toilet ta wani kurma uban ihu haɗe da cewa kwar. Maganar ce ta maƙale mata sabida mugun kallon tsanar da Sa Aliyu ya jefe ta da shi haɗe da jan doguwar tsuka ya bar gidan. Ai Laure sai ta yi tsiddan tun sa da Sa Aliyu ya daki Dini Laure ke shayinsa. Yana zuwa soran ya dinga yarfa mata ruwa a fuska, can ta saki wata nannauyin ajiyar zuciya tare da cewa ya Aliyu don Allah kada ka bari mage ta kama ni, tsoron ta nake. Rike mata hannu yana girgiza ta sai ta buɗe idonta a take ta dawo hayyacinta ta janye hannunta. Kallon ta ya fuska cike da damuwa ya ce Hafsa ɗina haka ke tsoron mage dama? Wani yaro ne ya shigo da magen. Cikin marairaicewa ta ce please yaya ƙanina ne kada ka mashi komai ka ji don Allah. Kafe ta da idanunsa ya ce kina nufin suman min da ke da ya zai tashi a iska? Ba zai yiwu ba. Kafin ta ce wani abu Dini ya shigo soran, aiji ya kamar ya koma sakamakon arba da ya da sa Aliyu, amma da sauri Dini ya duka haɗe da cewa mai gida barka da rana. Wani mugun kallo sa ya aika masa haɗe da jin kishin sa ya taso masa wanda bai san kishi bane a tunaninsa tsanar Dini yayi. Cikin bada oda sa Aliyu ya ce daga yau kada ka sake shigowa nan gidan, ka ji ko baka ji ba, ya faɗa a tsawace. Cikin ladabi Dini ya ce to ba zan karya dokar ka ba. Sumsum Dini ya fice daga gidan.
Sa Aliyu ne ya kalli Hafsa cikin tausayin ta haɗe da rarrashi ya ce, "Mu je ki raka ni mota." Ba musu ta tashi suka fito har bakin motarsa. Gidan baya ya buɗe ya miƙa mata tsarabarta, babu musu ta karɓa haɗe da godiya. Buɗe gidan direba ya zai shiga, a hankali ta ce, "Yaya." Kallonta ya yi ta ƙara masa murmushi, shi ma ya yi mata. Ya ce, "Ki kula min da kanki, kin ji tawan?" Murmushi ta bata ce komai ba. Kallonta ya ce, "Ko ba tawan ba ce?" Da sauri ta ce, "Taka ce mana." Lunshe idon sai ya shige motar, ita kuma tana masa addu'a. Bangaren su Mubarak kuwa shi ma ba laifi ya shiryu, dan sai da abban su ya dage da tsayuwar dare a kansu. Allah majiƙin bawa ya karɓi addu'arsa, ita kuwa momin su ƙyale ta ya fita harkarta. Duk abin da ya dame ta. Ta yi masa magana me yasa ya share ta, sai ya ce aure zai ƙara. Ai duk sai ta ruɗe, kasancewa ya san ba ta son kishiya. Ai da kuka ta je gun Daɗi wato Sanato ta kai ƙara. Nan Sanato ya tara su ya musu nasiha, sannan duk ta ba da haƙuri ta karɓi laifinta tare da alƙawarin za ta gyara. Shi kuma abban su Zakiya ya janye maganar ƙara aure. A yau ne mummunan labari ya zo wa Fatima cewa Al'amin ya rasu sakamakon accident. Fatima ta shiga tashin hankali, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Ita ma Hafsat ƙawa ba a barta a baya ba, don ita ma ta damu. Da haka dai har Fatima ta dangana ta ci gaba da yi masa addu'a. Kwanci tashi babu ya gun Ubangiji, su Hafsa har sun koma sukul sun ci gaba da karatunsu. Sa Aliyu na ci gaba da kula da ita. Bayan wata 6, Hafsa ce da Sa Aliyu cikin mota guda, Sa Aliyu yana direban, farin ciki fal a ransa. Haka ma Hafsa, kasancewar yau suka kammala SSCE ita da Fatima, ga kyaututtukan da ta samu a bayan motarsa kasancewar ta gifted. Shi kuwa Sa Aliyu ya ce shi zai ɗauko ta, duk da ta so tafi Fatima su shigo mota ɗaya. Fatima ta ce ta ƙyale ta, ta bi shi kawai ba damuwa. Shiru Hafsa ta yi, a zuciyarta kuwa kishi ne fal a ranta, saboda sun bar sukul kuma zai ci gaba da koyarwa da koyawa student, tana jin haushi a yi ta kalle sa ko a ce ana son sa. Dan yanzu ta gane tana son sa, kuma ta yi alƙawarin ba za ta taɓa nuna masa ba ko faɗa masa, sai dai in shi ya nuna hakan. Sa Aliyu ne ya lura da yanayinta, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Hafsa ɗina, menene na ga kamar kina cikin damuwa? Please gaya mun. Kin san ban san ganin ki cikin damuwa." Sun koyar da kanta ta bata ce komai ba. Haɗa rai yayi ya ce, "Shikenan, tunda kin fi so ni ma na zauna a damuwa, tunda ke ma kina cikin ta." Ganin yayi zuciya ya sa ta ɗan kau da kai, murya na rawa kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba kai ba ne za ka ci gaba da koyawa a school ɗinmu da muka bari, ni kuma ba na son kana koyarwa." Murmushi ya yi jin shirmenta, don shi a shirme ya ɗauki maganar, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "To na ji tawan. Ai abin da kike so shi nake so, kin fi so na daina koyarwar?" Da sauri ta ce, "Eh." Ya ce, "To shikenan, ni da school ɗinku har abada da sunan koyarwa. Shikenan, babu wata damuwa," ya faɗa tare da yin fakin kasancewa sun zo gida. Wani farin ciki Hafsa ta ji jin kalamansa, a hankali ta ce, "Babu wata damuwa yayana, amma ni ma meye baka so ka ga na yi?" Da sauri ya ce, "Bani so ki kula kowanne saurayi, don school zaki ci gaba, kina ji na?" Cikin murna ta ce, "To yayana, na gode sosai." Nan ta fito, ya fito mata da kayanta duka. Duk kyaututtukan da ta samu suka shiga gidan. A soro suka haɗu da baba, nan suka gaisa, baba na ta masa godiya da saka masa albarka. Nan Hafsa ta yi ciki da kayan ta dawo ta ɗau sauran ta koma. Baba ko ya raka sa Aliyu har mota, sannan ya dawo gida. Shi kuwa sa Aliyu direbin yake, zuciyarsa cike da kewar Hafsa ɗinsa, wani gefe kuma na zuciyarsa na fargaban maganar da daɗin sa ya ce zai yi da shi in ya dawo daga Egypt. Dan ya ce muhimmiya ce, kuma ƙila gobe daɗin nasa zai dawo. Haka ya ta tunani har ya isa gida, ya yi fakin ya fito ya nufi ciki. Yana shiga a waitin falo ya sami su Sa'ada da Momi, nan ya zauna suka yi ta fira. Da bisani ya wuce fat ɗinsa. Washe gari da misalin ƙarfe 2 Daɗi ya dawo daga Egypt. Bayan ya huta ya ci abinci, suna zaune shi da Momi suna fira. Can ya kalle ta ya ce, "Ina so mu yi wata magana da ke." Momi ta ce, "Alhaji, ina jin ka." Nan Daɗi ya kora mata bayani akan auren da zai wa Sa Aliyu da kuma cewa yau zai sanar da shi. A jiya zuciya Momi ta yi cikin faɗuwar gaba ta ce, "Amma shine Alhaji har aka kai wannan lokacin baka faɗa ba, kuma fa yaron nan yana da wadda yake so." Tsaki Sanato yayi ya ce, "Kin san ban san yawan jan magana ko? Na riga na yanke hukunci, in yana da wadda yake so me yasa bai kawo ta ba? In ma yana da ita to ya aure ta daga baya, amma na gama magana, bana son jin komai. Kawai ki masa addu'a." Shiru Momi ta yi, ganin Daɗi zai ɗauki abin da zafi, sai ta ce, "Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Amma a zuciyarta tana tausayin sa Aliyu da Hafsa don ta lura suna son junansu. Daɗi ne ya katse mata tunani da cewa, "In ya dawo ki turo min shi na ya masa bayani." To Momi ta ce ta fita. Baba ne zaune da Hafsa suna fira a ɗakinsa, can baba ya kira sunanta har sau uku tana amsawa, sannan ya gyaran murya haɗe da cewa, "Kin san a baya kin mun alƙawarin ko me na saka ki za ki min biyayya ko?" Jiki a sanye ta ce, "Eh baba."
Ya ce, "To madalla." Nan baba ya kora wa Hafsa bayanin nan da 4 weeks za a mata aure. Cikin faɗuwar gaba tare da rawar jiki haɗe da tsoro Hafsa ta zaro idanu ta ce, "Aure, baba?" Ya ce, "Eh, ko kin manta kin mun alƙawari ko me na umarce ki za ki yi biyayya?" Cikin dauriya haɗe da karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ce, "To baba, Allah ya sa hakan ne alkhairi." A hankali ya ce, "Amin," haɗe da saka mata albarka. Tashi yayi ya ce, "Na tafi masallaci." Bai jira ansa ta ba ya fita. Kamar jira take ta faɗa kan katifa ta saki kuka mai cin rai. A fili ta ce, "Yanzu ya Ali, wani zai raba ni da kai ba zan same ka ba? Dan Allah ka zo ka cece ni, ka bawa baba haƙuri." Haka ta yi ta surutai da kuka har idanunta suka kumbura saboda kuka. Daga nan bacci ya gaba da ita. Bangaren sa Aliyu kuwa, bayan ya dawo mai ta ce ya je gun Daɗi, yana son magana da shi. Bayan ya ci abinci ya nufi part ɗin ya shiga. Bayan sun gaisa Daɗi ya gyara murya ya ce, "Da farko Allah ya maka albarka. Ina alfahari da kai a ‘'ya'yana saboda kana mun biyayya." A take ji faɗuwar gaba. Daɗi ya ci gaba da cewa, "Hakan yasa na yi bugun gaba da kai don na san ba za ka watsa min ƙasa a ido ba." Nan Daɗi ya zayyane masa maganar aurensa nan da 4 weeks. Ai ji sa Ali ya yi tankar an dasa sa a gun, ga wani sarawa da kansa ke yi kamar an buga masa guduma. Gabansa ne in bancin dukan tara tara babu abin da yake, ga wani jiri da ya ji a take haɗe da bushewar maƙoshi saboda tsabar firgita da ruɗani. Dan bai san dalili ba. Ana yi masa maganar ya tuna Hafsa ɗinsa. Daɗi ya ce, "Ko baka amince ba ne? Na ji ka yi shiru." Murya a sarƙe ya ce, "Na amince," ya faɗa cike da dauriya haɗe da miƙewa tsaye bar part ɗin. Part ɗinsa ya wuce ya kwanta sakamakon yadda kansa ke sarawa kamar zai rabe, ga zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Gefe guda kuma tunanin Hafsa ne fal a ransa. Gajiya ya da juyawa a kan bed ɗin, da sauri ya tashi jiri na ɗiba sai ya fita parking space ya ja motar sai ya gidan su Hafsa. Hafsa kuwa bayan ta tashi ta yi sallar la'asar rai a jagule ta fito don ta je gun Fatima ta sanar da ita ko akwai shawarar da za ta bata. Shi kuwa sa Aliyu Allah ne kawai ya kawo sa unguwar su Hafsa lafiya, don gudun da yake ya wuce tunanin mai karatu. Yana yin fakin ya fito, ko rufe motar bai yi ba ya shiga gidan su Hafsa. Idanunsa sun yi jajir sai huci yake. A soro ya haɗu da Hafsa za ta fita. Ai tana ganin sa da gudu ta faɗa jikinsa ta saki kuka mai cin rai.